Wata addu'a domin biyan buƙata. Ya zo a hadisi cewa duk wanda ya yi sujjada kafin faɗuwar rana, sannan a cikin sujjadar sai ya karanta Suratul Shams, sannan bayan ya karanta Suratul Shams sai ya karanta wannan ayar sau uku. To insha Allah, Allah Subhanahu wata'ala zai biya masa wannan buƙata tasa. Sannan kuma shi wannan aiki ana maimaita shi ne har tsawon Juma'a 4. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan. Sannan kuma ina fata za mu yi wannan aiki domin samun biyan buƙatunmu na yau da kullum. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.